'Yan uwa, akwai abubuwa guda 10 da malamai suka zana wa'inda wa'innan abubuwa ɗin guda 10, duk wanda aikata ɗaya daga ciki azumin shi babu, ya tashi daga matsayin azumi ya koma babu azumi. An gane ko? Abu na farko shine rishin ɗaukar niyyar azumi. Duk mutumin da bai kwana da niyyar yin azumi ba shi da azumi. Dole ne zama to ka kwana da niyyar yin azumin ka. An gane ko? Kai ya zama to da sai ne kai mai kace kawai azumi zan yi. A'a, dole zaman to ka kwana da niyya, na bitta bin niyya, mana ka kwana da niyya. Da ka rashin niyyar ɗaukar azumi yana karya azumi. Rashin ɗaukar niyyar azumi, rashin kwana ɗaukar niyyar azumi yana karya azumi, yana zamanto mutum azumin shi bai yi ba, ko da ko ya wuni yana cikin azumin ne azumin bai yi ba. Sannan abu na biyu da yake karya azumi shine warware niyyar azumi ko fasawa. Duk mutumin da ya warware niyyar shi ta azumi, a rana da niyyar gobe zai azumi, sai washe gari kawai da sahe sai ya warware wannan niyya, kawai ce kai ni wannan ma azumin na yau. To ko da bai ci komai ba, bayan ya warware niyyar, kai bai dan bai ci komai ba wajen asar ce kai a zana ce na fasa, amma duk da ban ci komai bari in huce. A azumin ka babu, saboda ka warware niyya, ka warware wani rukuni ga cikin rukunin azumi, da haka kai ma azumin ka babu. Ko kuma wanda ya fasa, matuƙar kace kawai na fasa azumin nan, to ko da ka wani da yunwa ba a lissafa ka cikin wanda suka yi azumi, wato ainihin ka wani kawai da yunwar ka. Da haka warware niyya ko fasawa shi ma yana karya azumi. Abu na uku da ke karya azumi, duk wanda yana azumi ya ci wani abinci da gangan. Duk wanda yana azumi ya ci wani abinci da gangan, shi ma azumin shi ya karye, babu shi da gangan. An gane ko? Amma ba da gangan ba ne ba fa, azumin shi na nan, kamar yadda hadisi ya tabbata manzo sallallahu alaihi cewa duk wanda ya manta ya ci ko ya sha ya ci gaba da azumin sa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, kawai Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. Da haka in dai da gangan ne ko azumi ya karye. Sannan mutum na huɗu ko abu na huɗu da yake karye azumi shine shan ruwa da gangan. Duk mutumin da ya sha ruwa da gangam ko shan wani abun sha da gangam yana karya azumi. Amma ba da gangan ba ne fa, sai kan ka gar ukunin ka ko ka sha abin ka ce ka sha azumi nake, wannan ba laifi, kawai Allah ne ya ce ya shayar da kai, kamar yadda hadisi tabbata manzon sallallahu ya faɗa haka. Sannan abu na huɗu da yake karya azumi shine, afwan, wato ainihin na biyar shine duk wanda yake azumi ya sadu da matar shi bisa ganganci, saduwa da mace bisa ganganci a wunin Ramadan ko azumi, to duk wanda ya sadu da matar shi yana azumin Ramadan bisa ganganci, azumin shi ya tashi daga matsayin azumi ya kare. Kuma a nan kafara zai yi, bayan Ramadan sai ya jero wata 2 yana azumi jir, ko kuma ya ciyar da mutum 60. Wannan shine kafara shi. Da haka duk mutumin da aka iyalan shi bisa ganganci azumin shi babu. A abu na shidda da wato ainihin yake karya azumi shine duk wacce tana cikin yin azumi jinin al'ada ya zo mata, ita azumin ta ya kare. Kina cikin azumi ko da ku saura minti 5 a sha ruwa, saura minti 5 a sha ruwa, saura minti 5 na tawada, kawai jinin al'ada ya zo miki, hajiya shikenan azumi na ran nan babu shi. An gane ko? Daga baya sai ki rama adadin kwanakin da kika sha kamar yadda muka bayani a baya. Sannan kuma abu na bakwai da yake kare azumi shine wacce take cikin yin azumi naƙuda ta kama ta har ta kai da ta yi jinin biki, mana jinin biki ya zubo mata, ita ma azumin ta ya kare. A taƙaice kenan kawai jinin haihuwa yana kare azumi, jinin biki. Kawai jinin biki tsakiyar rana kawai aihuwa ta zo miki, ko kusan magariba saura minti 2 gab kawai yake ka aihu, azumi babu. An gane ko? Babu azumi, daga baya sai ki abin nan kirama ko kuma ki ciyar. Sannan abu na takwas shi ma da yake karya azumi, duk wanda yake a matsayin shi na musulmi sai ridda, ya faɗi wata kalma da ta wuce shi daga musulunci qat'an, ko kuma ya huta daga cikin musuluncin gaba ɗaya, wato ya bar musulunci ya koma kafirci kenan, to shi ma wani azumin shi ya warware, wato ainihin ya karye. Abu na tara da yake karya azumi ko yake warware azumi, duk wanda yake azumi ya mana ya me yake da suna ya makuro amai da gangam. An gane ko? Da gangam kai amai, ko ka sa haka ka amayo wani abu, ko ka makuro amai, amai kana dan jin shi kuma ka makuro shi da gangam ka yi shi. To duk wanda ya wato ainihin ya kokoro amai da gangam ko ya yi shi, ba aman ba ne ya zo haka kawai, shine ya kankoro shi, ya ji shi ko sai ya makuro shi ya fito aman, to shi ma azumin shi ya kare, dole wato ainihin ya rama wannan azumi da ya sha. Mutum na 10 na ƙarshe, wato ainihin wanda shi ma idan ya yi wannan abin azumi ya kare, shine duk wanda aka yi wa allurar abinci, wadda wannan allurar tana tasirin abinci a jikin adam, an gane ko? To shi ma azumin shi ya kare idan aka maka allurar da tasirin ta na abinci ne. Amma ba tasirin ta ba na abinci ba ne, azumin ka bai kare ba.
Da aka tambaye likita, shin wannan allura tana juyo irin abinci a jikin adam? Tana in tana, azumin ka babu, domin allura da wadda take ɗaukan matsayin abinci a jikin adam ita ma tana karya wato ainihin azumi. Wannan su ne abubuwa guda 10 da suke karya azumi insha Allah. Dan uwa, wannan bidiyo da ya bar kai mana like, kai mana wato ainihin share shi, ka yada zuwa ga yan uwa domin su masa ƙara.